Akwai tambihi da ya zama wajibi a yi ga 'yan uwa, musamman halin da al'umma take ciki. Lallai 'yan uwa, ya kamata na farko dai mu talakawa mu koma istighfari, mu tuba zuwa ga Ubangiji. Babu shakka masu zunubai ne mu, babu dare babu rana. To mu lazumta kan mu istighfari, ko baka dariƙa ko izala kake yi, ka lazumci istighfari. Domin dai kowa Allah a Qur'ani Allah ya faɗa ko fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. An gane ko? Har zuwa malakum la lillahi wa qara wa qad khalaq. Gashi nan dai abubuwa da yawa akan istighfari. Saboda haka jama'a mu yi istighfari, mu tuba zuwa ga Allah. Babu shakka abubuwan da muke yi ne suke bibiyan mu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah kuma ka gyara halayenmu, ka sa mu zama naka, albarka annabi Muhammadu. Abu na biyu kuma, jan hankali ga shugabanni. Shugabanni, ku tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa duk mutumin da ya jibinci al'amuran al'ummata, ya zamanto ya tausasa musu, Allah ka tausasa masa. Allah, duk wanda ya jibinci lamuran al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Babu shakka wannan tsanani da muke cikinsa a yau a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Babu shakka akwai hannun shugabanni a cikinsa. Ba wanda zai maka wani wasan yara ne. Yaya an zo an samu akwai subsidy da ake yi na harkar abin da ya shafi harkar mai ƙiri-ƙiri, kuma an cire shi, sana ce kuma a'a, wannan talaucin ba ƙaƙaba shi aka yi ba. Ya bodoji suna buɗe, an zo an rufe su. Tun abinci kana sansa ₦7,500, yau ya gagari talaka, ya koma wajen ₦60,000, 70,000. Wani irin tashin hankali ake cikinsa? Abinci ya gagari al'umma, ana faɗuwa cikin yanayin talauci, ana faɗuwa da yunwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yawan mace-macen nan da ake yi galibin sa irin wannan hypertension abin da ke janyo shi kenan. Ka ji mutum zuciyarsa ta buga, kafin ka je wani lokaci an mutu. Shekaran jiya na ɗauki wani abokina, ya ce min bashi da babansa ne bashi da lafiya. Muka je asibiti, na ɗauke shi, sai aka ce ai ma an ce ba gado. A wannan lokacin ɓarin jikinsa ya daina aiki. Muka tafi ɗaya asibitin. Da muka je asibitin, Allah ya sa aka samu gado. Jiya jiya sai ya kira na, ya ce Allah ya yi masa rasuwa. To duka in ka duba irin wayannan tashin hankalin, wallahi mafi yawa abin da yake faruwa kenan. Kuma a ce shugabanni suna gani, kuma Allah ya ƙyale ku ana ta mutuwa. To jama'a, a tsaya a tsoron Allah. Idan kana cikin air condition, kana cikin wato walwala, kuɗi ya dame ka, akwai fa suna nan wayanda suna nan jira ake ba. Yanzu an shagaltar da mutane kan wasu al'amura, a fara samun abincin da za a ci a cikin rai, a ci abinci ma ya suddur ramaka, a ci abincin da za a rayu. Amma komai an bi an kuntata, an matse harkar mai, an matse harkar waye, an matse harkar abinci, an matse. To me za a ci, da me za a ake buƙata kenan yanzu? Wannan akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Saboda haka shugabanni a ji tsoron Allah. Gaba ɗayan shugabanni muke magana, tun daga na sama har na ƙasa. Ba wai magana cewa shugaban ƙasa ko gwamna ko a'a, duk wanda ya jagoranci wani al'amari, ai annabi ya faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanku an ba ku shugabanci, kuma kowa sai an tambaye shi akan shugabancin da aka ba shi. Mace ce kina cikin gidanki, to sai Allah ya tambaye ki ya kika aiwatar da zamantakewar ki a cikin gidanki. Kai mai gidan da ka zo ka shugabanta, ya ka aiwatar da zaman shugabancin naka? Bari al'umma dubbai duk suna ƙarƙashin mutane. To duk wanda ya san cewa akwai wato akwai jagoranci da Allah ya tsara masa, to wallahi sai ya ba a hankali. Ko ba komai, a ce ranar alkiyama za a zo da kowa wanda duk aka bashi jagoranci, za a zo da shi mukabbal, an masa ɗaurin butan malam, adalcinsa shi zai kwance shi. Ya ishi mutane su tsoron Allah. Ba a zo a yi ta rigima akan mulki, akan wasu al'amura, amma ja hankalin wasu al'amura ba irin wannan. Saboda ya kamata a ji tsoron Allah a gyara, a ji tsoron Allah a gyara, a ji tsoron Allah a gyara. Domin wallahi inna rabbaka labil mirsad. Kuma duk wani tashin hankalin da mutum zai yi, da wani zaluncin da mutum zai yi, isani fa an yi kafin sa. Duk gashi na Qur'ani ya ta mu labari. An samu masu yanka mutane ma saboda tsabar rashin imani, an samu masu yanka jarirai saboda rashin imani, amma ƙarshe ya ce musu yau labarin da ake karantawa, fatilka masakinuhum, gashi nan ana ba mu labari a Qur'ani, ka je za ka ga gidajen su, amma kamar ba a taɓa zama a cikin garuruwan ba, an ƙare labarin sa ya ƙare.
To duk tashin hankalin mutum yanzu ka auna rayuwarka, musamman ma mu kasan mu da manyan da suke shugabancin galibin su, sai ga mu ma ba mu sani ba ko duhun kai ne sai ake samu a samu masu ƙwaƙwalwa fresh a ba su. A'a, sai wanda ya kai shekara 80, ya kai shekara 90, su za su yi. To idan Allah annabi shi akan kansa da za a ce masa ga wata shekara 50 masu mai zuwa, ya zai da ita? Ya san ba zai kai ba. Ya san cewar wannan shekarun da za su karu yana kabarinsa. To ya gwammace wa bala'i da musiba su tabinsa, tun da dai a cikin kabari babu air condition, ba yan sanda masu gadi, ba kowa sai zabaniyawa kawai. Kuma wallahi sai an wannan zaman, sai dai ka bar addinin musulunci. Amma dai kai musulmi ne, kana da itikadin haka, wallahi sai an yi haka, sai an tambaye ka a cikin kabari, ya haƙoƙi, ya kai da su. Saboda haka muna fatan Allah ka shirye mu, ka gyara halayenmu. Mun sani mu ma da namu laifin, kamar yadda muka faɗa a farko, irin yadda kuke haka ake baku shugabanni irin ku. To Allah mun tuba, su ma kuma Allah ka gyara su. Allah ka gyara wannan al'amari, ka gyara wannan tafiya albarkacin manzon Allah. Domin babu shakka yanayin da muke ciki kowa ya san akwai matsaloli ƙwarai da gaske masu girma. Allah ya kawo mana mafita albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na'am.
Ƙarin jan hankali misali kamar ga mawadata. Idan lokaci kamar misali na azumi ko gabatarwar azumi, suna iya ƙoƙari wasu su suna sadaka abinci haka.
Na'am. Eh, wannan duka ai yana cikin kalubalen. Ai da mafaɗin cewa mu talakawa, ai ma'ana talakawa wato wanda duk yake ra'iya ne, ai talaka ne. Ko ba haka ba? Da ganiyansu da fakirinsu duk talakan shugabanni ne. So sadaka kai da Allah ya baka dama, limin fi su sa'atin min sa'ati, ya haka Allah ya ce. Amma da yawa yau muna ganin an ɗauki sai iya azumi za a yi taimako, ko ba haka ba? Iya azumi a ba da abinci, a yi waye, a yi waye da sauransu. Amma sauran lokuta ba. Sauran lokuta ba. Sai a ta zama a ta kwana da yunwa, a shiga tashin hankali kala kala, sai azumi. Shikenan da azumi ya wuce, aikin alheri ya wuce. Saboda haka muna jan hankali ƙwarai da gaske, wannan mulahaza ce kayyima, muna jan hankali ga mawadatanmu, don Allah dan annaba su tsoron Allah. A miƙa, manzon Allah ya faɗa cewa at-tujjar, wato su 'yan kasuwa mawadata suna cikin tashin hankali ran alkiyama, sai wanda ya miƙa nan, ya miƙa nan, ya miƙa nan, ya miƙa nan. Saboda haka abin miƙa, kai ka sani mawadaci, in ma ba ka sani ba, nemi yaranka su bincika maka a cikin unguwarku, a cikin unguwarku akwai inda ake kwana da yunwa, wallahi. Akwai inda ake kwana da yunwa. Wasu da suna abinci uku sun da biyu, wasu biyu ne an da ɗaya, wasu ma akan yi kwana biyu ba dafa abinci a cikin ba. Sai kawai dan abin da ya samu, dan dankali, dan rogo, sai a haɗa da ruwa a sha. A cikin ƙasar nan tamu, a cikin garin nan namu. Saboda haka a tsoron Allah a gyara. Yawwa, a tsoron Allah a gyara. Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana taimako, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.